Na farko, wato kamar yadda muka yi ƙoƙari, akwai wani sauti da nake so in zo mana da shi. Wato yadda kaga yanzu suke ta cewa ya kamata 'yan ɗariƙu su kama masu su karya ne ya haya masa suka. To na san akwai yara ƙanana da ba su san wannan tarihin ba, cewa su dama da haka suka shigo da aƙida su sadda suka zo suna 'yan kaɗan. Kiristoci suka roƙa suka ce suna so Kiristoci su kama masu su yi maganin 'yan ɗariƙa. Dama da haka suka shigo da abun. To amma akwai matasa 'yan shekara 30, irin su 35, duk ba su san an yi wannan ba. Ka san ina da tsohuwa ajiya. Dama ni a duniya ina yin wayo na gano wannan matsalolin da ake ciki, ina da niyyar rusa wannan abu. Shi yasa duk wani abu ina da tanadin shi aje.
Gaskiya ne.
Maganin karyatawa. Akwai a Sheikh Ismaila Idris, wanda shine jigo na ƙungiya. Saboda haka bari ku ji bayanin shi daidai lokacin da suka zo suna 'yan kaɗan, suna so su yi ƙoƙari ya za su yi su rusa 'yan ɗariƙa, sai suka nemo gudunmuwar Kiristoci, su kuma Kiristoci suka ƙi yadda a lokacin. Ku saurara ku ji.
Ba mu kaɗai ba, mu musulmai da musulmi da Kirista ya kamata mu taru mu yaƙi 'yan ɗariƙu waɗanda ne suka dulmuyar da addini tun fara addini daga halittar duniya har zuwa yau, sun halakar da addinin da ya zo a wannan fili.
Kun ji abin da ya ce ko? Ba ku ji sosai ba? Eh, a sake kunna ko? To za ku ji ya ce wai ba su musulmi su kaɗai ba, ya kamata har Kiristoci su haɗu su yaƙi 'yan ɗariƙu. Saurara ku ji.
Ba mu kaɗai ba, mu musulmai da musulmi da Kirista ya kamata mu taru mu yaƙi 'yan ɗariƙu waɗanda ne suka dulmuyar da addini tun fara addini daga halittar duniya har zuwa yau, sun halakar da addinin da ya zo a wannan fili.
Kun gane cewa sun daɗe suna amfani da kayan aro, so sai dai a ara masa ƙarfi.
Ƙwarai ko.
A lokacin Kiristoci irin ƙarfin da gare sai suka kalli cewa wai bari su nemo gudunmuwar Kiristoci, wai su 'yan ƙungiya su yi ƙoƙari sai su haɗa wai sai su yaƙi 'yan ɗariƙu. Sun daɗe da wannan mugun ƙudurin fa. Ka tuna wasu waɗannan mutane musulmi ne, wasu na sallah, sun haddace Alkurani, ga masallacin su ga komi, wai amma suke cewa ba su kaɗai ba, ya kamata su nemo gudunmuwar Kiristoci, Kiristoci ma su zo su haɗu wai su yaƙi 'yan ɗari. Ku ji wannan magana fa.
Inna ilaihi raji'un.
Kaga mugun ƙudurin su ba tun yau bane. Dama al'ada suke nan, su duk inda suke to za su roƙo wasu ne. Yanzu 'yan ɗariƙun wanda suka ce Kiristoci su kama masa su yaƙa, Kiristoci kuma suka ƙi yadda. Yau kuma su ne da Allah ya kawo mu muka kama su inda ba gaba, suka ga za mu kalla su, wai kuma sai suke neman gudunmuwar 'yan ɗariƙun nan wanda da suka nemo gudunmuwar Kiristoci su yaƙe su, dan dai Kiristoci sun ƙi yadda. Jama'a, ku duba wannan abu. Baka taɓa ganin wanda bai san ciwon kanshi ba irin wanda ya yaƙe ka, bayan ya yaƙe ka ya ma raga-raga, sannan kawai sai ya ga wani abu shi kuma da zai cinye shi, wai sai ya kira ka, zo ka taimaka mani. Duk duniya ba wa kamar wanda ya yarda da wannan. Mutum ne ya kama ka, ya ma raga-raga, ya ci mutuncin ka, ya wulakantar da kai, sannan sai Allah ya kawo wani abu shi kuma da zai haɗe shi, kawai sai ya zo kuma yana neman gudunmuwar taimakon ka. Eh? Wato ka ɗauke shi kenan ka kai shi asibiti kai mai treatment ya samu lahiya don ya samu ƙarhi da zai daddake kai ɗaga ya buga da ƙasa.
Haka yake.
Eh? Saboda haka mugun ƙudurin nan sun riga sun saba da shi. Yanzu ka diba fa, saboda Allah, mutum ya ce maka wai shi musulmi ne mai sallah, amma wai bari ya kira Kiristoci su kama mashi wai ya yaƙi 'yan ɗariƙu. Kuma wanda irin mummunan magana ce wannan.
Wallahi.